Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan insha Allahu za mu kawo muku wani zazzafan raddi zuwa ga Adam Abdallah Adam Izala, wanda ake wa laƙabi da cewa wanda ake wa laƙabi da mai gemu a maƙogaro. Sakamakon wasu maganganu da ya fito ya faɗa wanda yake nuna wa 'yan ɗariƙa cewa su su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda maganganunsa yana nuna yana kai hari ne ga 'yan ɗariƙa, yana nuna cewa su su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma a wannan maganganun da ya yi 'yan ɗariƙa sun sha ƙalubalantar 'yan Izala akan irin wa'annan maganganun. Kwatsam sai ga mai gemu a maƙogwaro yau ya fito yana yin wannan, yana furta wa'annan maganganu zuwa cewa yana nuna cewa 'yan ɗariƙa cewa su su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu a yanzu ku kasance tare da mu a wannan tasha da Sheikh Suleiman Sheikh Gambo dan jin yacca Sheikh Suleiman Sheikh Gambo ya mayar masa da martani. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ya fi dukkanin shehunan da aka yi a duniya daraja. Yawun manzan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi dukkanin malaman sunnar da suke duniya daraja. Yawunsa kawai, saboda daga jikinsa yake, albarkar da take ciki ba ta wasa ba ne ba. Ku gane wani abu, ana fa ɗaukan gashin manzan Allah a jika a ruwa a sha a warke. Dan Allah ka gwada shehunka ya ciro gashin hammatarsa ya jika maka sha. Ai abin a fili yake ko? Ka gane wai da salatin da ya fito daga bakin wannan da na wancan wanne ne yafi? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da zan samu gashi na hamatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi zan cinye, in lashe, in tande, in haɗe, in kora da ruwa, kuma na kishin ya fito daga cikina.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil fatih lakatimi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Raddi ne da kuma kyautan shiriya da kuma kyautan ilimi da kuma kyauta na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke so mu yi wa Wahabiyawa, musamman shi wannan gafalallen mai gemu a makogoron nan. Shi muke so mu nuna mishi cewa ai ya riga da ya makara. Kun ji abin da yake cewa, yake cewa gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan shehunai, ya fi dukkan malumansu, ya fi dukkan komai. To ai ka riga ka makara. Mu Shehu Ibrahim na fadar bege ya faɗa, Annabi Muhammadu takalmin manzon Allah ya ce ya fi kowa. Ku ne Wahabiyawa kuka fito kuka ringa ca kuna ta faɗa, dan me za a ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa? Dan me za a faɗi wannan? Daga cikin malamanku akwai wanda aka ce wa manzan Allah babba ɗan babba, sai ce wai dan me za a ce wa manzan Allah babba ɗan babba? Ba shi ba ne babba ɗan babba. Daga cikin malamanku haifan ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da albarka, ba shi da albarka, haka ya faɗa, wa iyazu billah, la'anatullahi alaihi. Ya ce wa manzan Allah ba mai albarka ba ne. Sannan yau kuma saboda an ɗauko mas'ala ta salati, shine bari ku ɗauko ku shigo da wata shubuha, to an yi riga an yi walƙiya mun ganku. Ko da kuna so ku kwaikwaya ba za ku iya ba. Ko da kuna so ku kwaikwaya ku nuna cewa ku masoya Annabi ne, wallahi tallahi ba za ku iya ba. Saboda ku daga kun bari tun daga ranar farko, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Lokacin da fadar bige waƙar yayi kasida ta Annabi Muhammadu takalmin ka yafi kowa, ku ne kuka fito kuka mishi raddi, kuka da wannan waƙa ma kuka kafirta shi. A wajen ku yanzu aka fadar bege dan wuta ne. Sai ya ƙara kwanto wata, ya ce murhun gidan Annabi ya fi kowa muƙami, ba ma ga takalmi ba. Murhun da ake ɗaura wa manzan Allah abinci ya ci, to duk duniya ya fi duniya, ya fi lahira, ta fi aljanna. Murhun da ake ɗaura wannan shine aƙidan mu. Bari ku ji abin da Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin diwani. Yana cewa a walaiti ya kasib ɗaya illaini fawqahu, ina ma in zamo kaman Hassan da Husaini a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaiti ka Siddiq, laiti ka Jafari, ya za a yi in zamo kaman Abubakar Siddiq? Ka matsayin Abubakar Siddiq ma yayi girma, barin dawo dai, ina zan samu matsayi kaman irin na Ja'faru Dayyar, Ja'faru bin Abi Talib. Kuna ji? Shehu Ibrahim sai yake cewa Walaiti akunu al-yawma turbatu na alihi. Kun makara yan izala. Shehu Ibrahim yake cewa ina ma in zama turbayan da annabi ya taka. Wallahi dukkan mu yan ɗariƙa wannan shine itikadin mu. Turbaya da annabi ya taka ya fi duniya da lahira, ta fi aljanna, ta fi al'arshi. Turbayan da manzon Allah ya taka. Kun makara fa. Shehu Ibrahim yake cewa walaiti akunu al-yawma turbatu na alihi, ina ma in zama turbayan da manzon Allah ya taba takawa, inji Shehu Ibrahim. Walati ara kullil amin al-mubashiri, ina kuma in zama kaman asuwaki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Asuwakin da manzan Allah ya goge baki ya fi duniya, ya fi lahira, ya fi mutanen da suke cikinta, ya fi aljanna, ya fi al'arshi, ya fi dukkan abin da ka sani abin halitta ne, duk abin da ka sani. Kai Shehu Ibrahim yake cewa walaiti yawman kuntu shurbatu ma'ihi, ina ma in zama ruwan da manzan Allah ya taba kurbawa kawai. Ni ba mutum aka yi ni ba, a yi ni in zamo kaman ruwa shurbatu ma'i, ruwan da manzo Allah taba kurbawa a cikin shi ya haɗiye. Inji Shehu Ibrahim ce ina ma in zama wannan. Shehu ce wa hamila kasin lil bashiril munawwari, ko kuma in zama ko ban da wani aiki sai ni ne mai riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hamila kasin, ni ne mai riƙe mishi gidauniya in zai sha takali kasu kofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shan ruwa. To ai kun makara, ai kun makara, ai wannan matsayin namu ne. Shi yasa muke ga mu ko kun nemi ku shiga ba za ku iya shiga ba, saboda ba ku bi ta ƙofa ba, saboda ba ku bi ta ƙofa ba. In za ku shiga dole sai kun biyo ta ƙofa. Soyayyar annabi ku yi haƙuri, ku bar mana kayanmu. Mu ne muke itikadin cewa annabi mai albarka ne, annabi babba ne dan babba, mutum ne wanda mai girma ne dan masu girma, karimun ne min karimin aba'uhu kurama'u. Mu ne muke da wannan, mu muka san yadda za mu faɗa mutane kuma su gane. Sai wani gyara da zan mishi daga ƙarshe, sai yake cewa gashin kai, yana maganan kwatanta gashin kai ne. Sai ce gashin kan manzo Allah ya fi dukkan mutanen duniya. Annabi yana ba da gashin kanshi a jika a samu waraka. Kwarai mu muka san wannan, mu za mu ga maka inda hadisan suke, saboda mu da wannan hadisan aka dafa jikinmu, da shi aka gina mu, da shi muka girma. Wannan hadisan na ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su aka gina mu, mu za mu gaya maka inda hadisan suke. To sai ya ce yana maganan gashin kai, sai dawo sai ce ku je ku samu malamin ku mana, shi ya jika gashin hammatan shi ya baka ka sha. Sai aka yi dariya, wanda dama shine saƙon da shi yake so bayar na izgilanci na iskanci. Sai ya ce ina, ya ce ni kuma idan manzo Allah ya jika gashin hammatan sai bani zan sha in cinye. Aka yi kabbara da ke jahilai ne. Idan Shehu Ibrahim yana cewa unazzimu durran lafzi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfil badri, ka kyautata in da ka sifanta manzo Allah. Abin tambaya kai a matsayinka na jahili, akwai wani hadisi da ka an rawaito cewa annabi yana da gashin hammata? Annabi ba shi da gashi hammatan shi, ba shi da gashi kwata-kwata a hammatan shi. Gashin hammatan ne malamai suke cewa shine Allah ya tsirar da su a nan kafadunsa. Annabi ba shi da gashi a hammata. Dan me zaka kwatanta annabi ma da abin da ba shi da shi? Dan me zaka kwatanta annabi da abin da ba shi da shi? An yi magana ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus shirme, ahlus shirme. Ba ku san mata inda za ku mu'amalanci manzon Allah ba, ba ku sani ba. Dan wallahi ba ku biyo ta ƙofa ba, wallahi tallahi ba ku biyo ta ƙofa ba. Eh, abin da ya fito daga bakin manzon Allah, ku da kuka ce manzon Allah ba shi da albarka, ina ruwanku da manzon Allah? Kun haɗa hanya da manzon Allah ne? Kun ce bai isa ba, bai kai ba, iyayensa suna wani waje daban, kun faɗa, kun faɗa. Duk abin da zai kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙasa, kuna dangana manzon Allah da shi. Yau a zauna magana kan manzon Allah, ku kuna cika mutane baki. An yi magana ku ce ku ahlus sunna, mu za ku ga ahlus sunna? Kun ji dai abin da shehun mu yake faɗa akan manzon Allah. Kun ji, wanda lokaci ne babu, bare mu buɗe mu gaya muku irin yadda shehu ya kare a cikin manzon Allah. Ai mu mun karar da rayuwar mu ne cikin manzon Allah. Ai mu mun karar da rayuwar mu ne wanda ba ma ganin kowa, ba ma ganin komai, wallahi sai manzon Allah. Ina ce da wannan ne kuka ce muna bashi matsayin Allah. Ina ce da wannan ne abin da muka yi kuka ce muna bashi matsayin Allah. Ina da wannan ne. Da Allah kowa ya tsaya matsayinsa. Ku kun san matsayinku, wallahi kun san matsayinku. Tazaran mu da ku ya fi daga duniya zuwa lahira. Tazaran mu da ku in dai akan abin da ya shafi manzon Allah ne. Mun fi ku sanin manzon Allah, mun fi ku san shi, mun fi ku girmama shi.
Kar ku zo ku mutane kuna cika mutane, kuna mutane shirme kawai, kuna tara jahilai yan uwanku, kuna karanta musu a shirme da hauka. Da yawancin malaman izalan nan, yawancin aka kai su asibiti aka samu suna da taɓin hankali, kamar yadda Ibn Taymiyyah aka tabbatar da cewa mai taɓin hankali ne.
To ‘yan uwa, an ji zazzafan raddi tare da martani daga Sheikh Suleiman Sheikh Gambo wanda ya miƙa ga Abdallah Adam Abdallah Izala, wanda ake wa laƙabi da mai gemu a maƙogwaro, sakamakon kalaman da Abdallah Adam Abdallah ya fito ya yi, yake kai farmaki ga 'yan ɗariƙa, yake nuna musu cewa su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kowa ya ji irin waɗannan kalaman da mai gemu a maƙogwaro ya yi. Duk wanda yake bibiya harkokin yau da kullum na kallo, yau da kullum na karatu, ya san cewa 'yan ɗariƙa sun sha yi wa 'yan izala raddi akan irin waɗannan maganganun wanda Sheikh Abdullah Adam ya yi yanzu. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma sannan muna fata Allah ya sa ma dai shi mai gemu a maƙogwaro gaskiya ya gane ya fara furta wa'annan maganganu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.